Dai wani irin masifa ne. An kama mahaifi yana zina da 'yar da ya haifa, ma'ana 'yar cikinsa, tsirara. Masu sauraro, sai ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon da kuma ji daga bakin su. Amma idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ita. Na kwantar da ita.
Akan ƙafarka?
Eh.
Sai kai mene kuma daga nan?
Shikenan, daman daga ita sai buji.
Me buje?
Ɗan da saka.
Skirt?
Eh, skirt.
To sai kai yaya daga nan?
Shine sai na kama.
Buɗe baki kamar magana.
Eh, Sai na kwantar da ita, na kama cinta.
Bilkisu Badamasi. Babana ne ran da ya duke ni, ya ɗaure min hannu, shine ya shiga ɗakinmu da muke kwana, ya cire min kayana, shi ma ya cire kayan shi, shine yake sa min gaban shi a gabana. Idan ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalle, idan na yunƙuro zan tashi sai ya kwalla min mari, ya ce in koma in kwanta.
Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf, za mu sako muku cikakken wannan bidiyon saboda ku ji irin yadda har ta kai gama suke yi wa 'ya'yan cikinsu fyaɗe da kuma yadda suke zina da 'ya'yan cikin nasu. Sannan daga bisani, masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka a kansu? Domin ba mutum ɗaya ba ne, har mutane biyu. Da bidiyon da muka sako muku na farko, shi kuma yarinya 'yar ƙarama 'yar shekara 6 yake wa fyaɗe, sai ita ma wannan, ita kuma mahaifinta ne yake mata fyaɗe. Shi yasa muke so da ku gyara zama tsaf, za mu sako muku bidiyon, amma sai dai masu sauraro ku gafarce mu, za mu sako muku iya sautin murya ne saboda ba ma son haska fuskan wa'innan 'yan matan, sakamakon su iyayen nasu suka ci wa zarafi. Ba ma so mu haska fuskan nasu ne a duniya, sai dai za mu sako muku iya muryoyin nasu ku saurara.
Bilkisu Badamasi. Babana ne ran da ya duke ni, ya ɗaure min hannu, shine ya shiga ɗakinmu da muke kwana, ya cire min kayana, shi ma ya cire kayan shi, shine yake sa min gaban shi a gabana. Idan ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalle, idan na yunƙuro zan tashi sai ya kwalla min mari, ya ce in koma in kwanta. Shine nan sai washe garin ranar sai ya ƙara zuwa ina ranar na kwanta ɗakin antinmu, sai ya zo ya cire, ya zo ya ce in tashi in je in yi fitsari. Da ya ce in tashi in je in yi fitsari, sai na tashi na je na yi. Har na kai ƙofar ɗakin antinmu zan shiga ɗakin antinmu, sai ya ce min in zo in je ɗakin mu in canza kaya. Da ya ce min in zo in je ɗakin mu in canza kaya, sai na ce mai to. Sai da na shiga ɗakin mu har na fara cire kaya, sai daman yana tsaye wajen windo mu, sai ya shigo ɗakin, sai ya ture ni kan gadon da muke kwana da, sai ya ƙarashe cire min siket, shi ma ya cire wandon shi, shine yake samun gaban shi a gabana. Shine nan inda ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalla min mari. Shine nan da safe na je na
Me Ali ya miki?
Bayi ya kai.
Hmm?
Bayi ya kai.
Bayi ya kai ki? Me ya miki a cikin bayi?
Abinci ya sa min a
Me ya miki a cikin bayi?
Cire min wando ya.
Cire miki, da ya cire miki wando sai me ya faru?
Sai ya sa min abinci a nawa.
A ina ya sa miki?
Ruwa.
A inda kike fitsari ko inda kike bayan gida?
A inda nake fitsari.
A inda kike fitsari ya sa miki? To bayan ya sa miki kin ji zafi? Ba ki ji zafi ba? Ba ki kuka ba? To daga nan kuma nawa ya baki? Naira nawa ya baki?
10.
Me kika siya da shi? Kin gaya wa mamanku ko babanku abin da Ali ya miki? Ba ki gaya musu ba? Ya taɓa kai ki ɗaki ne? Bayi ya kai ki? So nawa ya taɓa kai ki bayi?
So ɗaya.
So ɗaya? So ɗaya ya taɓa sa miki? Bayan nan bai taɓa sa miki ba? Baccin shi fa akwai wanda ya taɓa sa miki? Iya Ali ne kawai?
Allah ya ɗora min dai bayan da zan yi.
Me Allah ya ɗora maka?
Eh to, inda kaga akwai wata 'yar haya a gidan, to ita ta ga fitowar yarinya. Bayan na fito ba, to sai ta gani sai ta ce
Me kama yarinyar?
To a lokacin gaskiya saboda ka san dole ne doka, dole ka bi doka, kuma in ma ina neman alfarma. Eh, ɗora ta ne a kan ƙafana.
Akan ƙafarka. Sai kai mata mene? Da ka ɗora ta akan ƙafarka sai ka mata mene?
Kwantar da ita ne na ɗora ta kan ƙafa haka, na kwantar da ita. Na kwantar da ita.
Akan ƙafarka?
Eh.
Sai kai mene kuma daga nan?
Shikenan, daman daga ita sai buji.
Me buji?
Ɗan da saka.
Skirt?
Eh, skirt.
To sai kai yaya daga nan?
Shine sai na kama.
Ka buɗe baki ka mun magana.
Eh, sai na kwantar da ita, sai na kama cinta.
Bayan ka gama amfani da ita, yarinyar da ƙafarta ta fito daga cikin gurin?
Eh, da ƙafar ta fito.
Kuma bata nuna ta ji wani zafi ba?
A bata nuna komai ba.
Bata yi kuka ba?
Ba kukan da ta ita ya.
Kuma ranar ka fara mata fyaɗen?
Eh, ranar na fara. Kuma ya haya ce ta gani ta gaya mamanta, inda ba wanda ya gama.
Akwai wata yarinya mai suna Hajara wacce aka ce ka taɓa ɗaukanta aka faɗa ka kai ta kango. Ita kuma wannan menene alaƙar ka da ita da ka taɓa kai ta kango?
To wannan dai inda dai an fito da wannan magana, wanda dai na san na yi, na san na yi, amma wannan ni ba ni da wani result a kanta. Tsakanin da Allah ba wani kangon da in kuma akwai wanda ya ce ya gani lokacin ɗauki yarinyar nan na kai ta kango, to ya fito ya magana.
Dama ba yau ka saba ɓata yaran mutane ba.
A'a, wa duk yara na ne fa an gama.
Yaran cikin ka ne? Ita wannan yarinyar?
Wannan yarinyar ɗana ne, wannan kuma yarinyar yayana ne.
Kana da mata?
Eh, na yi aure.
Kuna tare da matarka yanzu?
Eh, to auren ne da yake iska na aura. To in na tafi aiki ita kuma ita tafi karuwanci. Wata rana sai na ganta da samari da daddare suna tafiya. Sai na zo na gaya ma babana, dama babana ne aka bashi ita ya bani. Da na gaya ma babana.
Masu sauraro, 'yan ƙalilan rahoton kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Sai dai ba kamar yadda muka sako muku na farko wanda ya ɗaure 'yarsa yake iskanci da ita yake zuba mata barkono. Akwai dai sauran cikakkun bidiyoyin ba mu gama haɗawa ba ne, amma idan mun gama haɗowa za mu ɗoro muku su. Kun dai ji irin yadda wannan ya bayyana akan cewa matarsa ce, shi kuma ta inda ya ɓullo kenan. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin duba da yadda suka ɓata wa ƙananan yara rayuwa, yaran da ba su fi shekara 6 da kuma 'yan shekara 12 ba. Sun riga da sun lalata musu rayuwa, sun ɓatar musu da budurcin su. Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka akan wannan uban da kuma wannan ƙaton ɓata garin da yake iskanci da yarinya 'yar shekara 3 a cikin banɗaki? Shin wai irin yadda suke iskanci da yara da kuma 'ya'yan nasu, a'a ƙarfin sha'awa ne ko kuma kawai rainin hankali ne ko kuma kawai wani sirrin ne ko kuma dai kawai iskanci ne da son zuciya? Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoton namu akan irin hukuncin da kuke ganin ya dace a ɗauka akan wa'innan.